Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da wani hoto da Donald Trump ya wallafa a shafinsa Truth Social. Hoton da ya ɗauki hankalin duniya, inda aka Donald Trump ɗin ya shiga wacce take kama da zane-zanen da Kiristoci suke alakantawa da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, alhalin ba shi ɗin bane. Suna zana wani mutum ne can, kamar inda in kuka duba zanennukan za ku gan su kala-kala, wato duk an ce Annabi Isa ne, alhalin kowanne kamanninsa daban. Kamar da suka yi fina-finai na Annabi Isa za ka gan su kala-kala, to wanne ne na gaskiyar a ciki? To a taƙaice Allah ya ɓoye wa Kiristoci hakikanin sufofin Annabi Isa, ba su dace ba wajen zana shi, kamar da suke tafa gamniya akan wato ƙoƙarin tabbatar da wannan sifar ita ce ta Annabi Isa, amma kuma suna kuskurewa. To Donald Trump ya bayyana a cikin sifar irin hoton da Kiristoci suke jingina suke cewa Annabi Isa ne. A taƙaice Donald Trump yana jingina kansa da Annabi Isa. Ana kallon ma yana bayyana kansa ne a matsayin Annabi Isa, kamar yadda zanen hoton ya nuna. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto na AI wanda Donald Trump ya wallafa a shafinsa, akwai abubuwa da yawa akan hoton. Na ɗaya, muna iya ganin wato zanen Donald Trump sanye da kaya irin wanda Kiristoci suke alakanta da Annabi Isa, waɗanda suke da jela, waɗanda suke nuni da kamar cikar kamala. Kun san a kowace al'ada akwai yanayin shiga ta malamai. Za ka tarar misali kamar malami zai sa babbar riga da sauransu, yayin da wasu gurin malamai suke sa alkyabba da sauransu. To tun a wancan lokaci kamar shiga ce irin wannan wadda suke ganin magabatansu waɗanda suka raba addini suke, sai suka alakanta Annabi Isa yana irin wannan shiga ɗin ta irin waɗannan rigunan masu kamar jela waɗanda suke jan ƙasa, za ka ga mutum kamar zai tashi sama, suna da sifa kamar ta fuka-fukai kamar da kuke gani. To yana sanye da irin wannan shigar wacce suke jingina Annabi Isa a cikin zane-zanen da suke jingina masa da ma fina-finai da ake samun wasu na fitowa a matsayin Jesus. Haka zalika a cikin hoton muna iya kallon hoton rana a hannunsa na hagu, kamar da ya ɗora hannu akan goshin wani mara lafiya da ke kwance, kansa yana kishingiɗe akan fulo, yayin da a gefe akwai likita ga ta nan, muna iya ganin likita can daga baya kuma ga wata nan tana yin addu'a. To wannan hoto ta haka kawai in ka kalla za ka ga cewa sun bayyana Donald Trump ne a matsayin Annabi Isa. Kamar da muka duba ɓangaren hannunsa daga dama da hagu, za mu ga sojojin Amurka guda biyu, tsoho da yaro. Shi ma akwai sako a ciki, ba wai da ka aka tsara sanya su sojojin su zama haka ba. Yayin da a bayansa kuma akwai abubuwa kamar haka, haka samansa. Misali, a bayansa akwai tutar Amurka daga ɓangaren dama, yayin daga ɓangaren hagu muna iya ganin abubuwa kamar haka. Na ɗaya akwai wannan wato Statue of Liberty, wato mutum mutumi wanda Faransa ta taɓa bawa Amurka kyauta. Wannan mun yi tsokaci akai tun a baya, mun taɓa magana akan Statue of Liberty, mutum mutumi da ake gani na Amurka wanda za a ga ɗaga hannu da kamar hasken rana a hannun da kansa, akwai hular sarauta wacce take da tsini kamar na kibau guda bakwai, wanda suka ce yana wakiltar yankunan duniya ne bakwai da tekun duniya bakwai, wanda yake nuni da Amurka za ta mallaki duniya, za ta yi mulkin duniya. Haka zalika hannun da yake a ƙasa, hannunsa na dama kenan, za mu ga hannun dama ya ɗaga, hannun hagu kenan yana riƙe da wani wato kamar littafi da a ciki an rubuta wato ranar samun yanci na ƙasar Amurka. Haka Statue of Liberty yake a inda yake, kuma yana nan a tsaye a wannan birnin New York, a nan yake. A taƙaice dai wannan Statue of Liberty shi muke gani, wanda mun ce Faransa ce ta bawa Amurka kyauta domin taya ta murnar samun yancin kai, kuma gashi nan har yanzu yana da muhimmanci a tambari na ƙasar Amurka. Daga saman Statue of Liberty muna iya hangen jirgi kamar jiragen yaƙi suna tashi, kamar da muna iya ganin taurari a sama waɗanda suka zo a matsayin background da sauransu. Sannan idan muka ƙara koma daga sama daidai da kafaɗinsa, za mu ga kusa da Statue of Liberty shi wannan mutum mutumi, a bayan mutum mutumin akwai gini na wato Lincoln Memorial, wato ginin da aka yi domin tuna da tsohon shugaban ƙasar Amurka Abraham Lincoln. Yan daga ɓangaren kafaɗar Trump ta daga ɓangaren inda tutar Amurka take, nan kuma akwai wato gini na wato Majalisar Dokoki ta Amurka. Sai yan masu kallo, Allah muku rahama, bayan tattaro duka abin da ke cikin hoton tare da nazartar su gami da tabbatar da komai da komai menene a cikin hoton, sai mu nazari kuma game da wace hikima ce ta sa Donald Trump ya haɗu waɗannan abubuwa, me ya saƙon da yake so ya ba da. Kamar da na faɗa, ba hoto ne na AI da aka ƙirƙira kawai da ka ba, Ya buƙaci ya ƙirƙirar masa hoto da kayan Annabi Isa, kawai ba shi background irin wannan, ba irin wannan hoton ba ne. Wannan kana gani ka san shirya shi akwai manufofi a ciki. Akwai manufofi a ciki. Ka buɗe hankalinka sosai, za ka gane mai Donald Trump yake nufi filla-filla cikin bayanin da zan maka a yanzu. Wannan mara lafiyan da ke kwance ba kowa yake nufi ba, ƙasar Amurka ce. Ƙasar Amurka ce. Ƙasar Amurka ce ba ta da lafiya. Yayin da wannan likita da ya sa, kamar da kuke gani, yana nufin wato masu ƙoƙarin ceto Amurka ne daga cikin masana da suka shafi masana tattalin arziki da sauransu, waɗanda suka gaza sama wa Amurka mafita, suka sa sarauta Allah ido, babu abin da za su iya. Haka zalika daga sama waɗancan sojoji ne waɗanda su kuma ta fuskar soji suke ƙoƙarin su ba wa Amurka ɗin mafita, su ne ke dama da hagun Trump daga wato tsakiya. Waɗannan sojojin Amurka ne, su ma sun yi nasu ƙoƙarin, amma sun sa sarauta Allah ido, sun kasa ainihin kuɓutar da Amurka. Yayin da daga ƙasa kuma daga ɓangaren dama za mu ga mace tana addu'a, nan kuma kamar malaman coci ne irin su Fafaroma ɗin kenan da sauransu da suke ta yin addu'o'i Allah ya kawo Amurka mafita. To nan kuma shi kuma Donald Trump ɗin shi kuma shine a sakamakon addu'ar, yana nufin addu'ar Amurkawa ce ta kawo shi domin ya ceci Amurka daga halin da ta tsinci kanta. Da haka ya zo ne ya kwatawa Amurka 'yanci, ya zo ne ya tabbatar da abubuwan da magabacin sai Abraham Lincoln, ya zo ne ya tabbatar da abubuwan da Majalisar Dokokin Amurka ta tsara domin ci gaban ƙasar. Wannan shine saƙon da Donald Trump ɗin yake so. Wannan taurari da yake sa akan goshi, wannan salon mulkin sa ne, kamar da Amurka takan yi amfani da taurari domin nuna 'yanci, kamar da suke nuni da wani lokacin taurari suna nufin jihohin ƙasarsu. A taƙaice dai Donald Trump yana nufin ya zo ne domin ya ceci ƙasar Amurka. To amma inda ɓannar take shine bayyana dai a matsayin Annabi Isa. Shigar Annabi Isa da ya bai shiga wani fasto ba, balle a ce ya zo ne a matsayin shi ma fasto ne. A baya dai Donald Trump ya taɓa yin shigar Fafaroma, ya ƙirƙiri AI ya sa a shafinsa da shigar Fafaroma, shi ma dai ya janyo cece kuce. To amma yanzu da ya fito da shiga wacce Kiristoci suke alakanta Jesus, to yana nufin shi ɗin wato Annabi Isa ne. Wannan ya janyo suka, ya janyo kallon Trump a matsayin mai katobara, yana kamar da'awar annabta. Ba shakka wannan kaɗan ne daga cikin abin da Donald Trump zai iya yi a matsayinsa na wanda ya jahilci addini hatta na Kiristanci. Domin ta tabbata a baya Donald Trump yana ikirari, misali lokacin da Donald Trump ya taɓa zuwa yi wata hira ta musamman, yana jingina kansa da Kiristanci, yana nuna shi mai son Kiristanci ne, yana riko da addini. Aka masa tambaya ya karanto wata sura ko wata aya da ya haddace a Bible, amma ya kasa karantawa. Wanda hakan ke nuna cewa ya jahilci Kiristanci din, ya kasa janyo wannan ayar a cikin Bible. Ya nuna cewa kawai ɗan duniya ne yake fakewa da Kiristanci don biyan bukatunsa na siyasa. Sannan daga cikin abin da Donald Trump ya yi sabo kala-kala. Kwanan nan mun ga saɓon da ya na zai buɗe ƙofar wutar jahannama, shi ya fito da wannan yaren. In ba Allah ba yake yin wannan? Kaga da ya san Kiristancin yadda ya kamata ba zai ke irin waɗannan kalaman ko amfani da wannan salon ba. Lokacin da aka tseratar da shi, sanda aka kai masa hari nufin kashe shi, ya nuna kamar Allah ne ya tseratar da shi don ya ceci Amurka. Da haka irin waɗannan abubuwan na kwaɓa in yayi ba bakon abu kai uwa uba ma yana da wani tarihi. Ya kamata mu bankaɗo wata hira da aka yi da Donald Trump tun ina zaton shekarar ta 2017 ne, tsakanin 12 shekarar ta 2015 ina zato. A wannan lokaci aka hira da shi a wani shiri na musamman, inda Donald Trump ɗin a ciki aka masa tambaya ko yana taɓa iya tuna, wato yana neman gafara Allah kan wani abu da ya taɓa aikatawa, ya taɓa istighfari ya nemi gafara Allah kan wani abu da ya aikata. Kai tsaye sai ya nuna cewa shi tun da yake fa in yayi kuskure kawai na ƙoƙari ya gyara ne, amma shi ba zai iya tunawa ba ko ya ma taɓa neman gafara Allah, kai ba bai ma taɓa ba. Haka ya faɗa, bai taɓa saka Allah a cikin lamarinsa ba. A taƙaice bai taɓa neman gafara Allah ba. Bari mu ji abin da ya faɗa.
But have you ever asked God for forgiveness?
I'm not sure I have. I just go on and try and do a better job from there. I don't think so. I think if I do something wrong, I think I just try and make it right. I don't bring God into that picture. I don't. Now, when I take, you know, when we go and church.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kun ga irin wannan katobara haka wanda ya ta ba abin mamaki ba ne dan yayi zane ya fito da sifa irin wacce yake alakanta ta da Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wannan furucin da na cewa bai taba neman gafara Allah ba, bai sa Allah a cikin lamarinsa ba, yana ɗauko abin da magabatansa suka yi ne cikin manyan kafirai, wanda in ban manta ba a tarihin musulunci akwai Abdullahi bin Jud'an, wanda da na Aisha ta taɓa tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam game da shi, wanda ya kasance mutum ne mai yawan kyauta, yana dafa abinci a rabawa da talakawa, yana dai daga dara da dukiyarsa, yana ciyarwa, yana taimakawa, yana da kyawawan ɗabi'u ta wannan fuskar.
Asalin Abdullahi bin Jud'an ɗan fashi ne. An ce mutum ne wanda ya gagari dangi, ja faɗa da wannan, ɓata da wancan, har ta kai ga ya zama cikin khula'a, ya zama khali. Wannan a wajen Larabawa suka ce wani khali'un ne, wato wanda aka kora daga dangi. Dangi idan fitina mutum ta yawa, za a zo da shi Ka'aba, sai a ɗaga hannunsa a ce wane khala'ana fulan, mun kore shi daga cikin mutu. Daga nan ba shi ba jingina kansa da su, in ba jingina ba za a karɓa ba. Da haka ya zama korarren gida, wanda aka kora daga gida, aka la'ance shi. To lokacin da aka kori shi, wato Abdullahi ibn Jud'an, ya tafi daji dan ya halaka kansa, inda ya zara kansa cikin wani kogon bishiya da nufin ko maciji ko ta kan shiga haka ya sare ya mutu. Ƙarshe dai Allah ya sa bai ji ya mutum ba, ya buɗe ido sai ga gwalagwalai, sai ɗebo na wani sarki ne da ya ci shi, ya je ɓoye a wajen shi sarkin. To shi kuma ya gani ya kwashe sai ya tafi da su. Daga nan ya zama mai kuɗi da baya shi. To kuma sai Allah ya sa mai rahama, yake tausayin mutane a cikin zuciyarsa, yana da tausayi, yana ainihin ciyarwa. To bayan ya bar duniya da musulunci zo, na Aisha take tambaya, domin ya shahara da kyauta. Na Aisha ta tambaya ko akwai abin da menene game da shi wannan mutum, ko akwai rahama da Allah zai iya masa saboda wannan. Maza Allah ya ce bai tunda yake bai taba cewa Allahumma ighfir li khati'ati yawmiddin ba, bai taba yawma tab'athu ibadak, bai taba cewa Allah ka gafarta min zunubaina ranar da kake tashin bayan ka ba. Da wannan ne malamai ke cewa ainihin wato shi Abdullahi ibn Jud'an din, wato cewa da ba za ta masa amfani ba. Ala ayyi halin, yana Abdullahi ibn Jud'an yana cikin ahalin jahiliya, kuma yana cikin ahalin fatara. Cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, domin na Aisha ta masa tambaya ne ko hal zalika yanfa'uhu, ko cewa da za ta masa amfani, sai da bai tabbatar mata da cewa ba za ta yi masa amfani ba. Dan Annabi ishara da cewa ahalin fatara yanda su kawai in ma sun yi kafirci ba zunubi ne da su akan kafircin ba, tunda ban hujja ba ta tsaya akan su ba, manzanni ba su je musu ba, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To da'ar da suka yi ma ba za ta amfane su ba, domin yanayin da Abdullahi bin Jud'an yake wani abin bai san Allah ba, balle ce Allah ka gafarta mini. Wanda ko ya san Allah shine wanda ya san Allah har yake iya cewa Allah ka yafe min, kaga ai wannan shine wanda ake sa ran ayyukansa za su amfane shi. Amma wanda ya rayu a lokacin jahiliya, yanda zunubansa ba za su cutar da shi ba, ina nufin shirkar da ya ba za ta cutar da shi ba, haka zalika kuma wani aikin alheri ya ba zai cutar amfane shi, domin bai yi imani ba. Kaga shi ko Allah yana ba da aljanna ne ga wanda ya imani. Shi wanda ya mutu a fatara a irin wannan yanayin, wanda hujja bata hau kansa ba, sai dai ya shiga cikin ahlul imtihan, waɗanda za su zo za a yi musu jarabawa, in sun ci su tafi aljanna, in sun ci su tafi wuta, saboda hujja bata tsaya a kansu ba, a bisa ɗaya daga cikin maganganun malamai. Ala ayi halin, hadisin kwata-kwata baya lazumta cewa Abdullahi bin Jud'an dan wuta ne, sai dai yana nuna cewa ayyukan da ba za su yi masa amfani ba. Sai dai a filin alƙiyama an yi imtihani, in aka tattara ire-irensa aka ce me yasa ku bauta mini, ba za su ce ba kai kuma da manzo ba. Allah zai ce shin yanzu ina umarce ku za ku bi, ko na hane ku za ku hannu? Za su ce ya Allah, eh za mu yi. Sai Allah ya bar su zuwa wani lokaci, sai sun manta, sai Allah ya nuna musu ta ya ce su je su shiga. Duk wanda ya shiga aljanna zai tafi, duk wanda ya ƙi shiga bai san cewa kin shiga da ya ba aljanna ce aka juya ta aka mata irin wannan. Alaihalen jarabawa ce Allah zai musu, wani su ake wa imtihani kamar da hadisai suka tabbatar. A taƙaice dai, furucin da shi Trump yayi furuci ne na jahilci, irin wanda Abdullahi bin Jud'an annabi ya siffanta shi da shi, cewa bai taɓa neman gafara Allah ba. To abin mamaki, wanda yake shi wancan ya mutu a fatara, bai san menene, kamar ya bai san Allah ba, in ba suna rantsuwa da Allah, suna yin wasu abubuwa da suke yi na Allah, sun dai zama cikin mutanen da suka jahilci komai na addini. To amma Trump ya zo a lokacin da hujja ta hau kansa, ga dalilai nan ana kiransa zuwa ga musulunci, a kiristancin ma ga bayanai nan kan kaza halal ne, kaza haram ne. Ala iya halin, abin da Donald Trump ya a musulunce da kiristance abu ne wanda yake na ainihin wato gadara ga Allah subhanahu wataala. Ka jingina cewa wai kai baka neman gafara Allah, in kai abin da ba daidai ba kawai gyarawa kake yi, ka san cewa wannan abin ba daidai ba, magana ce ta kwaba da rashin kan gado. Haka wanda ya irin waɗannan abun ba abin mamaki ba ne dan a yanzu ya dawo ya ci ya shiga ya bayyana da cewa shi Annabi Isa ne. To Allah ya muku rahama, wannan ya isa ya zama darasi ga Kiristoci waɗanda Trump yake ruɗa a yanzu a duniya. Suna ganin kamar ya zo ne don ya cece su, suna ganin ainihin wato kamar yana mutunta addinin su, har ma yana ikirarin ana kashe Kiristoci a Najeriya. To bayyana jingina kansa da Annabi Isa da yake shiga irin ta Annabi Isa, ya rahoto na AI ya alakanta kansa da shi. To wannan kamar izgili ne ga Annabi Isa. Sai dai kuma muna da masaniya cewa su kansu din ba sa daranta Annabi Isa a hakikan yadda ya kamata. Banda haka, me yasa suke zanen sa?
Me yasa suke zanen Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wanda mu bamu yadda a zana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da muke mutuncinsa? Suna iya ɗauko kowace irin sifa su alakanta da Annabi Isa, wanda hakan shi ma wasa ne a haƙƙinsa. Akwai abubuwa da yawa na izgili ga Allah da Annabi Isa da Kiristoci suke da sunan addini. Wannan kuma yana koma ne ga jahiltar su ga addini, kamar da Allah siffanta su da hakan cewa su ɗin mutane ne waɗanda suke ba su sani ba. Annabi ya tabbatar da rashin ilimin su a fili. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.